Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To ga wata hanya da muka zo muku da shi na tasrifi na arziki. Ga waɗanda suke gwada tasrifi baya tashi, ko waɗanda suke gwada aikin rauhani ba sa tashi. To insha Allahu ga wani sirri da zamu zo muku da shi, kai ko ma wanne irin sirri kake gwadawa bai yi, to in Allah ya yarda ga hanyar da zaka bi ka gwada wannan sirri. Insha Allahu kuma sirrin ya tashi cikin yardar Allah kuma ya yi maka amfani. Wannan sirrin insha Allahu sirri ne na ma'uwardi da zamzam. Da farko insha Allahu wanda yake da hidimar da bata fice miliyan 20 zuwa sama ba, ko na dollars, ko na naira, ko na euro, ko na pounds, ko na cedis, wanda duk yake so ya gwada tasrifi, to insha Allahu ga sirrin mun zo muku da shi. Abinda ake buƙata kawai shine ka samu ma'uwardi, ka samu Binta Sudan gashi nan baƙa mai hijabi, mai kan roba, sai kuma zamzam da zaka samu original wanda ka tabbatar da cewa eh lalle wannan original na zamzam ne guda uku. Shi kuma hatimin hatimi ne wanda zamu ba mu mutane da waɗanda suka ziyarce mu da kuma waɗanda muka ga iya ƙwazonsu da ijtihadinsu a cikin gidaje na group. Kuma za mu ba da shi ne kamar ya zama fensho gare su, domin shi mujarrabin tasarifi ne. Wallahi wadda duk ya yi shi sai ya samu naira miliyan 20 a cikin mintunan da ba su wuce 20 ba. Wannan an jaraba shi, an jaraba shi, in Allah ya yarda ba wani kokwanto ko haufi a cikin shi. Amma da farko insha Allahu ga sirrin da zamu bayar game da tashin tasrifi. Ga wanda yake so zai gwada wani sirri wanda duk abin da ya ja baya tasiri baya tashi, ko wanda yake so Allah ya buɗe masa ƙofofin arziki ya tara masa dukiya. To da farko insha Allahu ana samun ma'uwardi da zamzam. Za a samo farin ƙyalle ko farin tishu, sai a buɗe a zuba a haɗa su ciki. Za a sa wannan turare kaɗan. Insha Allahu mutum zai zauna akan farin ƙyallen nan ko tishun nan, zai yi wanka da shi. To in Allah ya dafa, in dai ka yi wanka da wannan, in Allah da duk sirrin da ka ja bi iznillahi ta'ala zai tashi. In ka ga sirrin bai tashi ba, kawai kwata-kwata sirrin baya yi ne, kar ka ƙara wahala ka ƙara aikata shi. To sannan hanya ta biyu, wanda yake so Allah ya tara masa maƙudan kuɗaɗe. To amma dai shi wannan sirri gaskiya yana daga cikin baƙaƙen hanyoyi na tara dukiya. Domin sirri ne wanda shi sai an sa hijabi, bayan an gama fita daga cikin hijabin, to daga nan Allah da za a zo a kawo waɗannan mahaɗai a haɗa a yi wanka da shi. In an yi wanka da shi kamar irin yadda ake wankan janaba, to daga nan mutum zai zo ya karanta izawaka ƙafa 11. Bayan ya karanta izawaka ƙafa 11 nan, zai zo ya samu jakankuna guda 11. Kowace jaka zai zuba mata fararen goro guda 11, zai rufe ɗakin. To bi iznillahi ta'ala bayan awa 11, in Allah da duk jakar da ka buɗe za ga an cika ta da kalar nau'in kuɗin da kake so. Insha Allah wannan sirrin sirri ne mujarrabi. Sannan wanda jifa ko sihiri ya mushi yawa, ana samun ma'uwardi da zamzam. Za a rubuta la haula ƙafa 11, za a ɗiga Binta Sudan a yi wanka da wannan ruwan. In Allah da kowane irin jifa ne ya tafi. Ga wanda yake fama da matsalar paralysis ko wanda yake fama da ciwon shuga yana faffasa masa jiki, to in Allah da ana samun ma'uwardi, za a samu Binta Sudan, za a samu zamzam, za a zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki, bayan an zuba, za a kawo turare mai ƙamshi a sa a ciki. Idan an sa wannan turare, to in Allah yadda shi ma ana wanka da shi. To bi iznillahi ta'ala kowane irin damuwa ne insha Allahu ya karye. Wanda yake da kuɗi wanda suka fita ba original ba, yake so ya wanke, ana samun ma'uwardi, ana samun Binta Sudan mai kan katako, ana samun Bintu Habasha, ana samun makasha. Idan aka same su za a jiƙa wannan makashan. Idan aka jiƙa ta, Da waɗannan abubuwa bayan an tace, za a sa waɗannan turaruka guda biyu, za a baza kuɗin akan tabarma windi na kaba. Idan aka baza, insha Allah za a ɗauki tsintsiya ana watsawa, ana karanta wa idza ina baddalna amsalahum tabdila. To in Allah da kuɗin in ya kai miliyan 100, bi iznillahi ta'ala ya gyaru, ba wai zai gyaru ba, insha Allah. Kana cikin aikin za a ga lambobin shi duk na caccanjawa. Wadda ba su da kyau zaka ga suna tashi sama, ko da ɗakin rufi ne. To in Allah da daga nan zaka dinga ganin waɗannan kuɗaɗen suna tashi. Iya duk wanda ba zai gyaru ba zaka ga ka neme shi ka rasa. To wannan shi ma insha Allah sirri ne na wankin kuɗi ko gyara kuɗin da ba su da kyau. Ɗan kasuwa, malami, almajiri, masoyin almajiri, wadda aka yi ma jifa da iskar da yayi yayi ya rabu da su sun ƙi. To insha Allah ana rubuta a kastu na Shehu Jibrima ƙafa uku, za a samu ma'uwardi da Zamzam a wanke da shi. Idan aka wanke da shi, za a sa Binta Sudan a bawa mai wannan matsalar, ɗan kasuwar ko malamin, ya yi wanka da shi. Bi iznillahi ta'ala wannan sihirin ko ya kai shekara 1000 a jiki zai fita insha Allahu. A wanda ya samu ma'uwardi da Binta Sudan da Zamzam, ya rubuta almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun namala. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun uquba. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun namala. To haka ake rubutawa ƙafa bakwai. Duk in an je wal baqiyatu salihatu za a dawo a maimaita shi. To bayan an yi an gama, mutum zai samu bushiya ya ƙone, sai ya zuba a ciki, sai ya yi wanka da shi. Idan ya wanka da shi, ana yi a baƙin ƙyalle. Bayan mutum ya gama, zai ɗauki baƙin ƙyallen ya je ya kai shi gidan tururuwa ya watsa dawa. In Allah da wannan sirri ne na samun baƙaƙe wani yin tara arziki, baƙin lukudi ne mutum zai ci, zai yi sadaka, zai yi zakka insha Allah. Sannan wanda yake so ya tara arzikin da bai san adadinsa ba, yake so Allah ya ɗaukaka shi, ya suturta shi, ya rufa masa asiri, ana rubuta yake so ya dinga fitar da kuɗi da ya murza hannun shi, ko duk riga ko duk bishiyar da ya girgiza ganyenta ya zama na kuɗi na zuba. To in Allah yadda ana samun makasha. In aka samu makasha, ana samun alkamar tururuwa. In an samu waɗannan abubuwan, za a rubuta inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun 41. Za a rubuta a kasko, za a zuba waɗannan maɗi, za a sa turarukan nan, za a yi wanka da shi. In bayan an yi wanka da shi, za a samu taba a murje hannu da ita. To bi izinin in an fito wankan da ragowar rubutu, to in Allah da duk ganyen da ka kama kamar zan Allah da zai zama kuɗi. Duk abin da ka girgiza insha Allah, ko rigar mutum ce, in Allah da kuɗi ne zai dinga zuba a jikinta. Wanda yake so ya sirri na magic, ma'ana sirri na tsafi akan dukiya, to da farko insha Allahu ga waɗanda za su yi waɗannan sirrin, da farko dai mutum ya ji tsoron Allah wajen aiwatar da shi. Ana samun hawainiya a tsoma ta a cikin ruwan Zamzam da ma'uwar da a zuba turare Binta Sudan. Daga nan za a dinga karanta nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin. Idan aka karanta shi kafa 111, za a cire. An cire, za a ga hawainiyar nan ta ɓata. Bayan ta ɓata, an sa turarukan, za a rufe da ƙwarya, da a ƙwarya dama ake ko a kwano. To daga nan Allah da idan dare yayi dare, zaka tashi ka ce Allah kai kake kaddara arziki a gurin jama'a, kake kaza, ka faɗi niyoyinka dai, insha Allah sai a yi wanka da shi. Ana gama wanka da shi, za a aje wannan ƙwaryar a hau a taka ta. To bi iznillahi ta'ala, in Allah da kafin wata 9 insha Allah sai an ba da labarin dukiyarka da arzikin da zaka tara kai. Wannan abubuwa yana da amfaninnika da dama. Wanda yake so Allah ya kare shi da maganin bindiga, ya zamana yana ɓata, yana yin sagau, yana yin baduhu, yana yin layar zana, yana yin duk wani nau'ika na abubuwan gagara. Ana samun ƙwan addu'a, gawayin addu'a, za a daddaka shi. Aka daddaka shi, za a rubuta qul ma ya aba bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Ana rubuta shi kafa 111. Na rubuta shi kafa 111, za a samu makasha, za a samu jiji. Bayan an samu jiji, za a samu ƙyalli-ƙyalli, za a daka su.
Za a zuba a cikin rubutun, za a kawo waɗannan mahaɗai a zuba, insha Allahu a yi wanka da shi. In Allah da inda duk kai ƙaddara ƙarfe zai cutar da kai, in Allah da nan take ƙarfe zai mutu. Wanda duk ya nuna ka da bindigan, Allah da za ta fashi. Wanda duk ya niyyar cutar da kai, in Allah da ba zai taɓa samun iko ba. Sannan yana yin bibango. In Allah da wannan sirrin a jarraba shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a kira mu a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, insha Allah za mu tsaya a nan. A ci gaba da za mu yi kuma insha Allahu za mu kawo muku maganin hawan jini, za mu kawo muku maganin paralysis wanda ake da ma'uwardi da Zamzam da Binta Sudan. Za mu kawo muku maganin HIV wanda ake yi da shi. Za mu kawo muku maganin yaro mai gagara. Za mu kawo muku abin da yake kuma buɗe tauraro da kuma maganin sammu wanda ake da shi. A gaba kuma za mu kawo muku maganin babbar tsintuwa da ake da waɗannan abubuwa insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara a cikin dukkanin harkokinmu.